Misalin irin abubuwan da ya yi a lokacin.
Yauwa, to kaga shi mutum ne mai fada in ya je gidan giya din. Mai son mata ne, mai son fada ne a gidan giya. So shi na gaya maka, na ce maka abin wannan ya kawo mana rashin don neman rikicin shi a inda muke zama. To lokacin ba ya gina gidan shi ba ne, muna zama haya ne. To mun duk canja gidaje, I mean, layi a cikin Jos ɗin nan, don mun zauna Jos ne duk zaman da muke cikin nan muna cikin Jos ne. Mun je tafiya ma mun dawo muna Jos. Muna zuwa su Niger su ina ne mu dawo muna Jos ne. To idan ya zo ya fita ya je yawon shi ya fita, ya yi harkar shi sosai ya dawo. To ba wuya ya tada rikici a gida ko da wanda muke zaune tare makwabta haka. To ya zama an yi dambe, bubbuge mutane. To sai a zo a ce to mu tashi daga gida. Landlord zai ce to ya bashi wata ɗaya ya tashi. To za mu tashi mu sake wuri. Mun zauna a Jos a wurare sun kai kaman wanda zan iya ƙirga maka, sun kai kaman gidaje sun kai shida ko bakwai wanda ni zan iya ƙirga maka. Na gaya maka mun zauna Balarabe Street, mun zauna Ɗan Karfalla, mun zauna Dodo Street, mun zauna a Mamman Borno, mun zauna Idi, Malam Idi Street. To duk waɗannan abubuwan inda muka zauna nan ta dalilin rikici ne. To daga baya da ya natsu ya zo ya zama mutumin kanshi da ya yi aure kamar da na gaya maka ɗazu. Ya yi aure ya zo ya natsu.
Kafin haka ɗin ne a lokacin.
Yauwa.
Yana rikicin da ku?
A to ai rikici dole ne mu da muke ƙannen shi. To ni da wani wata zan ce su mu biyu da muka zauna tare da shi, wannan suna baba ɗaya ne ma uwa ɗaya, uba uwa daban daban, Aminu. To muna tare da shi a gidan shi. To inda ya yi discipline namu mu ma ba wasa ne mana da ba, domin ya sa mu a hanya sosai. Dukan da yake mana ba kaɗan ba. Domin baya so shirme, baya son kazamta. In ya zo ya tarar ba mu yi waɗansu abubuwan ba, ba wasa yake yi da mu ba. Yana mana duka sosai, yana mana duka kamar ba ƙaramin duka ba. Yana mana duka sosai. Ya sa mu a hanya, ya sa mu a hanya. Amma mu a lokacin da muna gani kamar yana wahal da mu ne. To da ta dalilin shi wannan irin discipline da muka samu daga hannun shi, shi ne sa mu ma muka samu zaman mai gidan kanmu. Shi Aminu ya zama mai gidan kanshi, ni ma na zama mai gidan kaina. To sai muka bi wannan matakin abin da shi ya yi a wannan lokacin. Isi na wannan iskancin mu ma sai muka bi.
A lokacin yana bin Allah?
Babu, ai wannan zancen Allah babu shi sam sam. Ai wannan rikicin da yake yin baya ma zuwa church. Sam. Ba na gaya maka ba? Ai duk maganan zuwan shi church sai da ya aure. Wannan zance bai yi ma ba, bai san ma inda church yake ba. Sai mu ne muke zuwa church. Amma mun je church ma zai mana duka saboda mai muka je church. Na gaya maka dalilin da ya zo ya fara sai da ya aure. To wannan kai ba za ka sa shi a ciki ba, za ka iya barin shi a baya. Kafin ya zama har shi zuwa church, maganan church ya fara shi lokacin da ya aure ne. Amma lokacin da muna baka wannan labari yana rayuwan shi ne kawai. Ba shi ban ce da wani addini, amma dai da alaman maganan mission mission kam a can a gidan dama can, amma bai zama mana.
So mission influence na mission da ya samu daga gida ɗin a lokacin ya riga ya zubar da wannan influence ɗin kenan.
Zuwa wannan ina mutum yana bariki yana rayuwa, ina maganan zuwa baya zuwa church, akwai maganan mission kuma a wurin? Babu ai. Babu sam. Babu. Ainihin gaskiya babu. Babu shi sam.
Ka tuna lokacin da ya yi tafiya da ya je Maiduguri?
Don lokacin zuwa muna Maiduguri, wannan lokacin muna kan.
A wane lokaci ne ya zo ya yi aure?
To ai kaga shekarun auren nan shine nake so.
Ba sai ka bani shekaru ba.
Yauwa, kafin kana so ka sani kafin ya je Maiduguri ne ko kuma?
Menene ya kawo?